Na ba da karatun engulfing ɗazu, sai na ce idan closing ya kasance a cikin order block, to order block nan ba ta aiki. Sai na kawo misalin DBD da RBR. So yanzu zan ba da darasi guda ɗaya akan DBR da kuma RBR. Sannan kuma ga ɗayan shi ma, shi kuma ɗayan ya kama RBD da kuma DBD. Waɗannan su ne karatun da zan bayar. Mu fara da kan wannan. Wato ko idan aka samu candlestick ɗaya, biyu, uku, to wannan an samu drop kenan. Abin da ake kira da drop kenan. So sai aka samu candle ya kasance ɗaya, biyu, wato an samu red candle da kuma green candle, ko kuma an samu green candle da red candle. In dai an same su, to wajen an samu base. To sannan kuma idan an ƙara samun wato ko candlestick green ya kasance ɗaya, biyu, uku ko sama da haka, to wannan ya zama rally. Abin da nake so ka fahimta a nan gurin, candlestick guda uku rally ne, green kenan, amma red candle guda uku su kuma drop ne. So shi yasa idan an samu candlestick guda uku, liquidity ne a wajen. Da haka wannan candlestick su ma guda uku liquidity ne a wajen, sai aka samu base. To sai zama nan gurin ya zama drop, base, rally. A daidai wannan wajen, wannan order block ɗin tana ɗaya daga cikin ƙarfin da za ta yi pushing market zuwa up. Don haka idan market aka samu engulfing a daidai wannan waje ɗin, ko wani closing a daidai wannan waje ɗin, kana tunanin market za ta yi down, to iyakacinta ta zo cikin wannan zone ɗin ta yi pushing up. Sai ka kiyaye wannan, ko da ma ba ma engulfing closing ba da na bayar da su. Idan muka dawo kan wannan, shi ake kira da RBR. RBR shine candlestick guda biyu yayin da aka samu rally. A gani, wannan rally ne da aka samu, sai aka samu base, wannan two candlestick ɗin, sai aka ƙara samun rally. Kaga daman na ce candlestick da ya kasance guda nawa? Guda uku, sama da uku su ne rally inda green ne, red kuma su ne drop. Da haka nan an samu RBR. Da haka idan an samu engulfing a nan, market ta zo cikin nan gurin, musamman ma a ce candlestick ɗin uku ne nan, nan ban ƙarasa da ɗayan ba ne, kai ne za ka ƙarasa, ka dai gane. Inda an samu closing a daidai key level ɗin nan, kana tunanin market ta zo ta down, to wannan yana ɗaya daga cikin liquidity da za ta iya hana market zuwa ta down, ko da ku an samu closing na down a saman nan gurin. In kuma an samu closing na wato ko ainihin up a daidai nan gurin, to yana nuna shi ma ba zai tafi yadda ya kamata ba. Wannan shi ake kira da DBD. Kamar yadda na gaya ma, an samu drop, an samu base, an samu drop. Nan gurin kuma an samu rally, an samu base, an samu drop, shi yasa sai ya zama RBD, nan kuma sai ya zama DBD. To wannan shine karatun da muka yi a nan gurin. Da haka wannan continuation market down ne, ko da market ta zo cikin nan, za ta zo ta ƙara down trading ne. An fahimta? Don haka shi kuma wannan market ɗin yana nuna ma cewa nan liquidity, double liquidity kenan, nan liquidity, nan liquidity, sannan an samu supply. Don haka market idan ta shiga ciki, down za ta yi, ba wai za ta yi up bane ba. Sannan akwai shi karan kansa drop base drop, shi ma wanda yake shi ma yana da babba, wanda ya wuce two candlestick. Wannan na two candlestick na baku. Da haka ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin baku wani karatu na musamman wanda zai amfanar da ku, insha Allah.